Da ke yankin Samira, wannan kuma domin ganin halin da al'umma ke ciki da kuma wato isar da godiyarsa kan yadda al'umma na wannan yankin da ma faɗin wannan ƙasa ke nuna goyon bayan su kan ayyuka na gari da shugaban ƙasa ke yi, musamman ma a wannan wata na Ramadan da ke ƙoƙarin shigowa. Shugaban ƙasa ya amfani da wannan dama domin kai musu taimako na yadda za su gudanar da aikin, wato gudanar da azumin su cikin ƙoshin lahiya. Bizo Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na ziyarar shugaban ƙasa.
Ba zato ba tsammani, a cikin wannan halin ne al'ummar garin Libiri da ke yankin karkarar Sabira da su da jami'an tsaron da ke wurin suka waye sahiyar Lahadi a cikin murna, farin ciki da kuma girmamawa bisa ga wannan ziyara ta bazata da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya kai musu domin jinjina ma jami'an tsaro waɗanda ba dare ba rana suke tsaye tsayin daka domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Haka zalika shugaban ƙasa ya je ne domin ƙarfafa gwiwar al'ummar garin na Libiri, waɗanda kamar yadda kuka sani, a sakamakon harin da 'yan ta'adda suka kai ma garin a ranar 11 ga watan Disamba na shekara ta 2024 da ta gabata, 'yan garin da dama suka bar wannan gari. Amma bisa ga oda ta shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, ilahirin al'ummar wannan gari na Libiri sun dawo a cikin garinsu saboda an tabbatar musu da matakan tsaro da kuma tsari na musamman. Bugu da ƙari, shugaban ƙasa ya sa an tayar da motoci na OPVN shaƙe da abinci, shinkafa, sukari da sauran kayayyakin masarufi domin tallafa ma al'ummar garin na Libiri. Shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani da kanshi ne ya soma rarraba wannan taimako zuwa ga wannan al'umma ta garin Libiri. Daga nasu ɓangare, al'ummar garin na Libiri cikin farin ciki da murna matuƙa sun kai gaisuwa ta musamman da jinjina da kuma Alasan barka ga shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, wanda bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ji kukansu, ya tausaya musu, kuma ya ɗauki matakai domin tabbatar musu da cikakken tsaro da zaman lafiya a yankin nasu. Wasu daga cikinsu sun yi amfani da waɗannan kalamai domin yi masa godiya.
Da zaka yi wurin ga ya ɗaga mu, Ubangiji Allah ɗaga darajar shi sama, Ubangiji Allah kare shi, ya kare yan uwan musulmi, Allah tsare mu, tsare yan Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin garuruwan mu, Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin gidajen mu. Allah taimake mu da taimakon sai mu tsari tsare sai mu da kariya.
Mu sanar da ku cewa dai a wannan ziyara ta bazata, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani yana tare da rikiyar ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, General Salifu Modi, da sauran mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa waɗanda suka dafa masa baya. Wannan yana ƙara tabbatar ma duniya cewa shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya shaƙa a zuciyar shi cewa da taimakon talakawan Nijar, al'ummar Nijar kakab baki ɗaya shine babban gurinsa, kuma shine tsarin da ya zo da shi domin ceton Nijar da kuma ƙoƙarin gina Nijar sabuwa akan mafificin tafarki.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da wannan rahoto. Gaba dai gaba dai shugaban kasa Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman, da fata Allah zai kama ma ƙasar Nijar da kwanciyar hankali mai dorewa. Har yanzu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya Asabar ne Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman ya jagoranci zama na majalisar ministoci. Yayi wannan zaman, muhimman kudurka ne aka zartar na gudanar da ayyuka na gari a wannan kasa ta mu ta Nijar. Har yanzu Bizo Abubakar ya fassara mana wannan zaman a cikin wannan rahoto.
Da farkon wannan taron majalisar ministocin, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya buƙaci gwamnati ta mai da hankali sosai wajen wayar da kan al'umma dangance da kyawawan tabi'u da suka shahi taimakekeniya da ƙamnar juna da kuma dafa ma juna. Hasali ma a ja hankalin 'yan kasuwa akan yadda ya kamata su sassauta farashin kayayyakin masarufi a albarkacin wannan wata na Ramadana mai zuwa. Shugaban ƙasa ya ce yana da kyau a ce 'yan kasuwa sun kawo tasu gudunmuwa wajen sassauta farashin kayayyakin. Haka zalika al'umma daga nasu ɓangare kowane ya sassauta zuciyarsa, a gyara zama na tare, sannan a taimaki juna, a kama juna domin a ci alfarmar wannan wata na Ramadana, sannan kuma a rayu cikin aminci a duk faɗin ƙasa. Daga ɓangaren gwamnati, shugaban ƙasa ya ce gwamnatin ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ci gaba da iya ƙoƙarin da take yi domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a duk faɗin ƙasa. Haka zalika gwamnati za ta iya ƙoƙarinta domin yin sintiri da kuma rikiyar motocin nan na cimaka da sauran kayayyakin masarufi waɗanda ke shigowa Nijar, saboda ba da dama ga 'yan kasuwa su shigo da kayansu a cikin aminci.
Kuma a sauƙaƙe. To don haka shugaban ƙasa ya kira su da su ma su dibi talakawa da idon rahama, su sassauta farashin kayayyakin, sannan 'yan ƙasa su dukufa wajen ci gaba da addu'o'i da alkunuti da kuma roƙon Allah maɗaukakin sarki ya zama da ƙasar nan tamu ta Nijar lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan Ramadan ya kasance daga gare shi ƙasar mu Nijar ta samu buɗi, buɗi mai yawa, yalwa ta arziki da wadata, ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Haka zalika ƙasar Nijar ya kasance ta zamo farin wata shakallo a sahun ƙasashen duniya. Shugaban ƙasa ya ce taron majalisar ministocin dole ne ya mai da hankali sosai wajen waɗannan ayyuka na wayar da kan al'umma baki ɗaya, hasali ma 'yan kasuwa, saboda a samu sauƙi a duk faɗin ƙasa. Bugu da ƙari, taron majalisar ministocin ya jinjina ma jami'an tsaron ƙasar nan baki ɗaya a game da ƙoƙarin da suke yi dare da rana saboda tabbatar da zaman lafiyar al'umma da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasa. A fuskar ofishin ministan arzikin ma'adanai, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarwarin dokoki guda biyu. Ta farko ta ba da dama ga kamfanin nan mai suna Inwajo da ya soma haƙo da arzikin ƙarhen jangaci a cikin karkarar Tabelot da kuma Dabaga da ke cikin gundumar Tchirozérine, jihar Agades. Shi dai wannan kamfani zai ba da dama wajen samar ma matasa kusan 300 aiki. Haka zalika zai haƙo da wannan arziki na ƙarhen jangaci kimanin ton 2,700 a kowace shekara tsawon shekaru 10 masu zuwa. Sannan shawarar doka ta biyu ta ba da dama ga kamfanin nan mai suna Moradi shi ma da ya haƙo da arzikin ƙarhen uranium a yankin karkarar Danet da ke cikin gundumar Arlit, jihar Agades. Shi kuma wannan kamfanin a albarkacinsa matasa kusan kimanin 94 ne za su samu aikin yi. Sannan zai ci gaba da haƙo da arzikin ƙarhen na uranium kimanin ton 300 a kowace shekara tsawon shekaru 5 masu zuwa. Bayan haka ne sai aka saurari sanarwoyi guda biyu a wannan taron majalisar ministocin. Sanarwa ta farko an saurare ta daga ministan da yake kula da bunƙasa noma da kiwo a Nijar, da ya sanarwa akan wani tsari da aka bullo da shi na ba da horo ga ɗiya mata da kuma matasa da ke cikin yankunan da ake gudanar da ayyukan noman shinkafa. Za a ba su horo ne akan yadda ake sarrafa shinkafa da kuma yadda za a iya a sayar da ita a kasuwanni a ci moriyarta. Sannan sanarwa ta biyu an saurare ta daga ministan da ke kula da sha'anin ilimi a Nijar, yaƙi da jahilci da kuma horar da matasa ayyukan hannu. Sanarwa da ministan ta yi akan wata kwangila ta gwamnati ta sayan waɗansu kayayyakin aiki na karatu, hasali ma ilimin Larabci da Faransanci da ya kamata a rarraba a cikin makarantu na madarasa da ke faɗin ƙasar nan.
A gaida Alhaji Abakar Bizo. Idan mun je a garin Hilinge, inda a ranar jiya ne sakatare janar na fadar shugaban kasa ya kasance a garin Hilinge domin jagorantar kaddamar da soma bikin wato shagulgullan dokin iska da ake gudanar da shi a wannan gari na Hilinge. Bikin na wannan shekara dai an yi shi ne bisa taken amfani da al'ada wajen taimakawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi a fannin wato kiwon lahiya. Abokan aikinmu da suka halarci wannan gagarumin bikin, musamman ma Baro Arzika da Abdulrahman, su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shugaban gundumar Filinge, Kapitan Abdulhabib Mali ne ya jagoranci buɗe shagulgulan da aka yi, inda aka samu halartar sakatare janar na fadar shugaban ƙasa da sauran magabata na gwamnati da na gargajiya na gundumar ta Filinge da kuma na gundumomin Abala da Balle Yara. Shugaban ƙungiyar dokin iska ɗan Filinge, Asumana Malam Isa, ya yi amfani da wannan dama domin jaddada godiyarsa da sunan ƙungiyar ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, game da cikakken haɗin kai da goyon bayan da ya ba su domin shirya wannan bikin. Haka zalika ya yi ma sabon sarkin Kurfai, Alhaji Salifu Bubakar Marafa, fatan Allah ya taya shi riko.
A wannan zaman na yau ya kasance muna yin shi tare da sabon sarki na Kurfai. A madadin duk 'yan association dokin iska, mai martaba sarkin Kurfai, muna ma murna, muna ma addu'a, ba barka muke maka ba, muna ma addu'a. Allah ya baka ƙarfin gwiwan yin miliki, ka yi shi lahiya, ka ƙare lahiya cikin adalci. Allah Ubangiji ya baka haɗin kawunan mu kurhwayawa da sauran mazamna gunduma Kurfai.
Wannan bikin na bana dai ya zo a cikin wani yanayi na daban, ganin yadda garin na Filinge da kewaye suka fuskanci iftila'in ambaliya marasa misali, inda dubban gidaje suka ruguje tare da yin asara iri-iri. Dalili kenan shugabannin ƙungiyar dokin iskan suka zaɓi gudanar da wannan ɗan takaitaccen bikin na bana bisa taken amfani da al'ada domin agaza ma jama'a bayan Allah masu ɗan ƙaramin ƙarfi ta fannin kiwon lafiya, domin taimaka ma masu cutar hawan jini da masu cutar suga da kuma yana ido kyauta. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga shugaban babban asibitin Filinge.
Fannin likta an fara ayyuka bisa ayyuka na dibin in mutum yana da tension ko diabetes. Kuma bancin wannan an dibin mutane a gani in suna da abin da ciwon da aka ce ma cataract, kawai wanda ga hana a gani. An yi wannan bincike kuma an yi ma an malati wanda adda wannan ciwo tiyata. Cikin kwana guda an samu dai an yi ma mutum 120 aikin, kuma ana nan ga yi. Wajen fannin tension da ce ma hawan jini,
Yayin isar shi babbar ma'aikatar zinariya wadda ake kira da Samira, shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya samu ganawa da wa'innan ma'aikata na cikin ma'aikatar domin su tabbatar mashi yadda suke gudanar da ayyukan shi.
radda ma aka fara mutum 100 aka yi ma dibin tension. Cikin mutum 100n nan sun kai 20 wanda aka suna da wannan tension, kuma an ba su magani na sha da kuma bayani da ya kamata a yi musu don su kiyaye abin da ya kamata su ci ko kuma su bacci.
Ya zagaya wurare daban-daban domin ya ga yadda ake gudanar da aikin haƙar zinariya a cikin wannan yanki. Wannan ziyara dai ziyara ce wadda shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya kai ta farko cikin ƙasar Nijar domin ba da muhimmanci ga ma'adanan ƙasa wanda ake haƙa a cikin ƙasar Nijar.
Bancin wannan kuma an bincike mutane, duk wanda ya zo wanda adda shekara 30 zuwa sama bisa ga ciwon da aka ce ma diabetes.
Shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya zaɓi wannan ma'aikata domin ya kai ziyara ya ga yadda ake gudanar da ayyuka cikin ƙasar Nijar.
Tuni dai bayan Allah da suka amfana da wannan shiri suka nuna farin cikinsu tare da yin godiya ta musamman ga magabatan koli na ƙasar nan da shugabannin ƙungiyar da dokin iska.
An kire mu kuma mun to ɗaukar tansiyon, an ɗauki tansiyon, an ba mu magani, kuma an haɗa mana dokokin da za mu yi mu kiyaye saboda mu samu lahiya. Mun karɓa kuma mun gode, Allah sa albarka. Mun amshi magani wallahi, sun ba mu magani, sun ba mu dokoki wanda ya kamata mu yi saboda mu kiyaye ciwon da muke ɗauke da shi.
Bayan Allah da ka gani nan, matsala idon ga ita ta kasu, kuma baddu matsala ta duniya, matsala ido ita a matsala babba. Dan shekaran jiya da ni zo na a jaye da ni an kasu, amma yau alhamdulillah an yi aiki da cine na ni zo nan yau, kuma in ni tashi da cine na zan koma. Iyakar bambamci mun gani, wanda an ka zo jaye da shi da yau kana koma da cinanka, ka san bambamci yayi. Kuma aikin ga an taɓa yi mini shi na farko Yamai, na biyu bakunci na kani garin ga deja ga ijiyar ta lalace, ni iske ana yi ni zo. Kuma na gode, na gode ma al'umma, na gode ma shugaban ƙasar da ya ƙirƙiro wanga aiki ya izo mun shi nan ƙasar Niger. Shani da makarban shi da ku da ƴan jarida duk muna yi muku godiya 100%. Kuma Ubangiji Allah ya saka da alheri, kuma Ubangiji Allah sa duk al'ummar da a cikin wurin ga Allah sa kowa ya samu aiki shi koma gidan shi lamu laya, kuma Allah ba kowa lahiya. Kyauta ruwan Allah, dala ta daidai ba a amsa da kowa ba, ni dai ba amshe ta garan ba, kun ban gani da wanda an ka amsa ba. Kyauta ruwan Allah, Ubangiji Allah ya saka mu magabata da alheri.
Fannin kyautata ƙoshin lafiyar dabbobin yankin na Filinge shi ma na daga cikin tsarin da ƙungiyar dokin iskan ta yi. Shugaban ma'aikatar kiwo ta gundumar ta Filinge ya yi ƙarin bayani yana mai cewa.
Akwai shanu za a musu, za a ma wajen dabba 150,521 su muka kiyasta za a yi musu 100% za a musu hudi. Ƙananan dabbobi 389,217. Ƙananan dabbobi, ina ce ƙananan dabbobi ku gane akwai awaki akwai tumaki. Adadin wannan shine muka kiyasta za mu su ma 100% muna tamanin mu musu haka nan kamun hudin ta kare. Kannan akwai raƙuma su ma ba a bar su baya ba, su ma wajen 4,266 su muka kiyasta za mu yi musu hudi kamun wannan aiki kare.
Kuma waɗanne irin cututtuka ne?
Lallai cututtuka nan dai akwai abin da muka ce ma PPCB. Shi wannan PPCB shanu ake mashi, saboda ba ta kama wani dabba in ba shanu ba. Kanan su kuma ƙananan dabbobi suna yin wani cuta da ake ce ma PPR, peste des petits ruminants. Su ma don a kare su da shi ake musu wannan hudi. A raƙumma kuma akwai pasteurellose.
A share ɗaya kuma an fito da tsarin sayar da cimakar dabbobi a cikin farashi mai rahusa.
Kamar yadda ake saida ta kasuwa jika 12, yanzu gashi gwamnati ya aiko ta yana saidawa jika 4. Kenan kun gani akwai rangwame da yawa da aka kama talakawa. Ka ta ka da bisashe sa da duk aka kawo wata kuma kana iya ka zo kuma ka saye. Amma ta yanzu dai sako guda ake badawa akan jika 4.
Kimanin buhu nawa aka kawo muku?
Na abin da aka yanzu sako 100 ne a gare mu nan na shine za mu saidawa yau.
Kuma in ya kare akwai alama a karo?
To ya kare sai dai kuma gwamnati ya sake kawowa. In ya sake kasan kowace shekara ana kawowa. To yanzu wanga tsohon stock ce da aka ajiye yanzu shine nan gaba an kawo kuma wanda kowa zai samu. Sai a bi gari gari ana ajiyewa.
Kuma duk makiyaya babu wani bambanci, duk wani makiyaya?
A'a, babu wani abu, babu wani bambanci. In dai kai shi ana saisuwa kuma ka zo ka iske ana saisuwa, ana saida maka, babu wani wanga wane ne wanga wane ne. Abin da dai abban mu so ba ka zo ka ce kai kwasa da yawa. Don ka kwasa da yawa wani kaka ne.
An kammala bukukuwan dai a cikin nasara, kuma shugaban ƙungiyar ta Dokin Iska Asumana Malam Isa ya isar da godiyarsa ga dukkan waɗanda suka taimaka, kamar kamfanin mai na ƙasa Sonidep da asusun tallafin iyali CNSS da sauransu, waɗanda gudunmuwarsu ta yi rawar gani wajen tsare-tsaren da aka yi.
Idan mun je a jihar Dosso, inda daga nashi waje mai martaba sarkin arewan Dogon Dutse Alhaji Ahmadu Sabo ya jagoranci wani gagarumin biki da ya gudana a ranar jiya. Wannan kuma domin naɗa fadawa guda huɗu a cikin masarautar wato arewa ta Dogon Dutse. An samu halartar mayya-mayyan baki da suka zo domin karrama wannan gagarumin bikin da ya gudana a wato a yankin arewa. Abokan aikin mu na jihar Dogon Dutse su aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto, ko kuma in ce na jihar Dosso.
Tabarkallahu, a ranar Asibiti da ta gabata ne mai daraja sarkin arewa na Dogon Dutse Alhaji Ahmadu Sabo ya yi naɗin sarauta na Buhadi guda huɗu a wannan masarautar ta arewa. Wato biki ne da ya samu karɓa sosai da sosai, inda aka samu al'umma wanda suka fito daga sassa daban-daban na Dogon Dutse da manya-manyan baƙi, inda a cikinsu akwai magatakarda na ofishin ministan cikin gida, komisar jihar da police Ayuba Abdulrahman, da kuma sarakan gargajiya wanda su ma suka yi oba. A cikinsu akwai sultan na Damagaram Abubakar Sanda, sannan akwai shugaban gunduma na Dogon Dutse, akwai magajin gari daban-daban wanda su ma sun amsa goron gayyata da aka yi musu. To tabarkallahu, da aka fara bikin an fara da fatiya ne ganin Ubangiji Allah mai kwami komi, wato ya ƙara sabko mana da wadata da walwala da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar da ma yanki na Confederation ta IS baki ɗaya. Sannan kuma an yi take na ƙasa inda aka tashi cif tsintsiya maɗarmin ki ɗaya, inda kowa a cikin zakatun shi ya yi wannan wato take na ƙasa. Sannan kuma daga bisani aka shiga jawabai daban-daban. Wato jawabi na farko shine wakili na kwamiti wanda suka shirya wato wannan biki da aka yi. Sannan an samu jawabi na wakilin hwadawa na arewa shine Yarima Saidu Also. A cikin jawabin nasa ya isar da safifiyar godiya da fatan alheri zuwa ga duka wanda suka amsa goron gayyata. Sai mu saurare shi.
Jawabinmu ba zai farawa ba sai mun isar da godiyanmu da sunan masarautar Arewa zuwa ga zaɓenmu wanda Allah ya yi muna. Zaɓe shi ne na shugaban ƙasa wanda Allah ya aza muna da shugaban gubernama da Allah ya aza muna, saboda duk abin da ya zo ga ɗan adam saƙo na Allah ne. Ubangiji Allah ya tanye su riƙo, Ubangiji Allah ya ba su yin adalci a cikin wannan jagoranci nasu. ‘Yan Arewa, Arewa ta kai inda an kai a zo a gani. Muna kira ga ‘yan Arewa, da Allah mu zo mu haɗe, mu zo mu yi aiki saboda ci gaban Arewa, saboda ci gaban jihar mu ta Doso, saboda ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Ba zan tahiya nesa ba sai in ce mu Ubangiji Allah ya yi muna zaɓe.
Zaɓe wanda Allah ya kawo muna na Alhaji Ahmadu Sabo a kujerar sarkin Arewa. Mun gode jama'a, sabili da yau gargajiya tamu ta Arewa duk inda take ta hito.
Bayan jawabin nasa, sannan ne kuma su ma makaɗan gargajiya da na zamani su ma suka ce ai ba a bar su baya ba, kowa ya gwada iyaka ƙoƙarin shi da hizaka da dabaru da Allah ya bashi. Sannan ne aka shiga wannan biki na gadan-gadan na naɗa wannan bahade guda huɗu a nan dai masarauta ta Dogon Dutse. An fara ne da Alhaji Idi Abdulrahman, wanda a matsayin kurgeni, ɗaya daga cikin manya-manya masu ba da shawara a fadan nan ta Arewa Dogon Dutse. Sannan na biyu Alhaji Abubakar Mai Fada Ibrahim, shi kuma a matsayin turaki aka naɗa mashi rauni. Sannan na uku shine Alhaji Yakubar Huwa'i a matsayin magaji. Sai kuma na huɗu Alhaji Isiya Alfa na Yamma a sarkin 'yan kasuwa. Nan wa 'yan uwa da amina arziki, ko ya gwada gwalgwadon irin ƙoƙarin shi, sun ka nasu gudunmawa game da wannan sarauta da aka yi a nan fada ta sarkin kanton na Arewa Dogon Dutse. Kuma sa'in nan ne wanzamai su ma suka ce ai irin wannan ba a bar su baya ba. Su sa'in nan suka shiga nasu aiki na yin aski, kuma da aka kammala suka tashi cif suka ji suka gaida sarkin kanton na Arewa Alhaji Ahmadu Sabo kamar yadda aka saba yi a kulliyomin idan aka yi irin wannan biki. Sannan cikin farin ciki da jin daɗi, sarkin kanton na Arewa Dogon Dutse Alhaji Ahmadu Sabo ya isar da safifiyar godiya da yabo da kuma fatan ganin Ubangiji Allah mai kwami komi ya mai da kowa da kowa gida lafiya. Shi ma ga yanda ce mu saurare shi.
Allah ya saka da alheri, Allah ya sa duk wanda ya wannan tafiyan, ko na nesa ko na kusa, Allah ya kai kowa gidan shi lahiya. Allah ya sa ƙasarmu ta Niger, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lahiya. A sa addu'a duk inda ake, Allah ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lahiya, domin ba mu da wata uwa ko wani uba an bancin Niger. Don zaman lahiyar Niger shine namu.
Becin an kammala wato wannan biki dai na naɗin hwadawa da marece, aka yi kuma sukuwa ta gargajiya. Sukuwan nan ta gargajiya lalle azimin ta haɗa da wakai daban-daban. Bisa da farko kilo 4 ne aka yi ta, sannan kuma aka yi kilo 5. A nan ne kuma aka ba da tukuici moto guda biyu sabbi kakal su ne aka ba da. Sannan wanda ya fara maika wannan moto shine sarkin kanton na Ilela Alhaji Yakuba Umani, ya isar da godiya da yanda masarautar Dogon Dutse suke kulawa da duka abin da ya shahi tarihi da al'adu. Sannan kuma wanda aka bashi wato wannan tukuici na biyu shi ma moto ne sabo ful, Alhaji Abubakar Ibrahim Mai Fada wato shine maika wannan tukuici. Kuma an samu halartar shugaban gundumar Dogon Dutse da wasu sarakan gargajiya wanda su ma suka halarci sukuwan nan da aka yi a nan garin Dogon Dutse. Wannan biki dai sai a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Dangance da kasuwar baje koli ta albarkatun noma da kiwo da ke gudana a halin yanzu ta Sahel Niger 2025 da ke gudana a nan babban birnin Yamai a nan Palais du 29G. Daga nasu waje, ƙungiyar Tanta Swiss Aid da ke tallafawa manoma da makiyaya, a ranar gobe Litinin da yarda Allah za ta baje kolin irin wato tallafin da take bayarwa zuwa ga manoma da makiyaya. Akan haka ne abokan aikin mu suka yi hira da ɗaya daga cikin wato wakilai na wannan ƙungiya ta Swiss Aid kan yadda suka gudanar da wannan shiri da ma yadda za su gudanar da wannan shirin. Ga abin da yake cewa.
Muna aiki da manoma da masu sarrafa kayan gonaki, muna aiki tare da su. Don su ne mun ka kawo wurin Sahel Inga. Cikin abun da ake aiki da su akwai intaya, su gujiya, su zogale. Kamar iraren da mutane ba su zahin aiki da su, ba a san su ba, da shi ne muke aiki. Don ka ga Sahel Inga mun kawo duk kayayyakin da na haɗi, amma ra 24 ga wata intaya mun za mu ba karhiran nan, za a ma mutane bayani bisa intaya da noman intaya har ya kai ga sarrafa shi, tunda ana sarrafa intaya ana abubuwa da yawa da shi har a kai ga ci shi. 26 kuma ga wata hallo za mu ba intaya inin nan bakin ma'aikatanmu da ake ce masu Swissaid, bironmu yana can Yantala, Fas Nigelec siège.
Za mu gayyaci mutane su zo can su gani kuma hallo mi za a yi da intaya. Akwai waɗanda za su kwatanta mutane yadda ake noman shi, yadda ake sarrafa shi. Akwai abubuwa da yawa da za su gani insha Allah. Akwai kunun intaya, akwai masan intaya, akwai hadda ji da ake yi. Wa'annan duka mutane suna ganin shi, biski da gato duka akwai suna gani insha Allah. Muna keɓe lokaci da mutane za su yi dandano masu ji yadda yake.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwa kenan a cikin shirinmu na yau inna Lahadi, sai kuma gobe Litinin da yarda Allah Hajiya Zula Hagambo za ta zo ɗauke da wasu sabbin labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da wannan shirin, musamman ma Abdulwahab Sabi da ke kan gidigam ya sada ni da ku. Bizu Abubakar ya tsara wannan shirin, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi. Nafisa Amadu ta haɗa hotunan. Muke ci fatan Allah Ubangiji ya sake sada mu da alherinsa daga nan Télé Sahel. Asuba ta gari.